To fa ana wata sai ga wata, an yanka ta tashi. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu gagarumin nasara, inda aka kama wani ƙasurgumin ɗan damfara. Shi dai wannan ɗan damfaran ya yi shekaru da dama a jihar Kano yana damfarar manyan 'yan kasuwa da kuma ƙananan 'yan kasuwa, inda yake zuwa shagonka ya yi sayayya, sai ya ce ma ya maka alert, alhalin kuma alert ne na bogi. Wani lokaci kuma bai maka alert ɗin ba, amma sai ka ga a fuska ya yi kama da babban wani malamin addini mai suna Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya, sai ya ce lalle shi ɗan uwansa ne na jini, ko da wannan kuɗi bai shigo daga baya ba, to don haka ka tuntuɓi Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya, babu wata matsala, za a baka wannan kuɗi. To da wannan alamu ya dinga amfani da ita a jihar Kano, ya dinga cutar 'yan kasuwa, inda yanzu haka ya cuci jama'a sama da mutum 35 waɗanda suka zo ofishin 'yan sanda a yanzu. Sai dai kuma idan mun yaɗa wannan bidiyon ya shiga duniya, ba a san iyakar jama'ar da za su zo ba, domin wasu an damfare su amma ba san an kama wannan ɗan damfara ba. Idan ba ku manta ba, ko kwanakin baya Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya fito ya wa'azi, inda ya ce lalle akwai wani ɗan damfara da ya fito yana amfani da sunansa yana damfarar mutane, don haka jama'a su kiyaye, inda a lokacin wasu suka fito ma suna ƙaryata wannan malamin addini, inda kuma wasu suka ce eh, lalle abin da malamin addinin nan ya faɗa gaskiya ne, mu ma ya zo shagon mu ya damfare mu. To amma idan mun samu cikakken wancan bidiyo wanda Sheikh Abdallah ya ƙorafi akan haka, za mu zo muku da shi, sannan kuma za mu sa muku cikakken bidiyon waɗanda suka gaskata shi da kuma waɗanda suka ƙaryata shi akan wannan maganar da ya faɗa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi sharing ɗin bidiyon nan, ku yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani, akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wasu bayan Allah akan cewa
'Yan Najeriya, kun gani ko? Wannan katin zaɓen ba na Atiku ba ne, ba na Kwankwaso ba ne, ba na Peter Obi ba ne, ba na Hamza El Mustapha ba ne. Ina mai shaida muku, wannan katin zaɓen na Dauda Kahutu Rarara ne, na ƙannena nashi ne, na matana nashi ne, na yarana nashi ne, na iyayena nashi ne. Inda ya ce mu yi, can za mu yi. Saboda haka ina mai shaida muku, babu tsoro a zuciyata. Wannan katin zaɓen, idan Dauda Kahutu Rarara ce mu zaɓi gabar, shi za mu zaɓa. In ya ce mu zaɓi yamma, mu zaɓi yamma. Ina mai shaida muku, wannan katin zaɓen ya fi ƙarfin Atiku, ya fi ƙarfin Kwankwaso, ya fi ƙarfin Peter Obi. Ina mai shaida muku, ya fi ƙarfin Hamza El Mustapha. Saboda haka na shugaban ƙasar mawaƙa ne, inda ya ce mu yi da shi.
Wato yan uwa, da wasu abubuwan na ce ba zan dinga fitowa ina magana akan su ba. To amma wani bidiyon idan na kalla, sai in ga in ban yi magana akan shi ma ba zan iya bacci ba. Wallahi wasu abubuwan akan arewan mu idan ba fitowa muke da mun ce za mu dinga je kawai a ci gaba da addu'a, muna kallo abin da ya dace mu magana, abin da bai dace ba mu magana ba, sai dai mu wuce. Amma wasu abubuwan Allah idan muka kalla, ko ba ma so, zuciyarmu ba za ta bari mu je mu zauna ba. Yanzu fa wannan su ne yan midiya ko? Su ne wanda suke bugan ƙirji su yan midiya ne, duk inda suka ga zalunci suna magana, irin su kenan. Eh, to haka fa muke gabaki ɗayan mu. Gabaki ɗaya in dai ɗan midiya ne wai ɗan arewa, na rantse da girman Allah, duk girmansa, duk girmansa, in dai ɗan arewa ne, to na rantse da girman Allah kar ka ɗauke shi ɗan midiya, kawai ka ɗauke shi ɗan maula. Daga an bi shi ta ƙasa an bashi, to walillahi alhamdu, shi nashi ya ƙare. Ba ta ƴan uwansa yake ba, ba ta danginsa yake ba, ba ta addininsa yake ba, ba ta ƙasarsa yake ba, ba ta jiharsa yake ba. In dai zai ci ya sha, to kai da kai, in dai zai ci ya sha ya kwanta a gu mai kyau, ya tashi ya ga rumbunsa a ciki, to kai ka je ka kwana da yunwa. Ka je ka kwana da yunwa ka mutu, ka a kai masifa ma ta je ta same ka ta hauka, to gabaki ɗayan mu haka muke. Kuma wannan abin kar ku tunanin wai a mu matasa, a'a, har da malaman mu. Wallahi azim har da malaman mu, har da gwamnonin mu, ayya, har da sarakunan mu, gabaki ɗayan mu. To arewan a haka aka bata mu, shi yasa ba za mu taɓa fita a cikin wannan masifar ba. Yanzu wannan ɗan shegiyan yaron nan, ɗan shegiyan nan, dan uwarka ina kallon ka kana kallo na, na da kai mutumi na ne, amma na fara zagin uwarka daga yanzu. Wai shine ya ɗauko national ID card dan uwarsa, duk masifar da ɗan arewa yake ciki, duk masifar da ɗan arewa yake ciki, wai yana cewa wai na Rara ne, na kaza ne, na kaza ne, shikenan sai ka je ka basa. Yan bura uba shegu, kuna kallo ana cikin masifa, danginku da yan uwanku kawai ku idan jifa ya wuce kanku, to uban kowa ma ya mutu. To mun daina barin ku, na rantsi da girman Allah, mun daina barin ku da ku da iyayen gidanku. Ƙarya ne wallahi, dan shegiya kawai, ƙarya ne wallahi, mu sha bakin ku mu bari. To haka suke fa. Shi yasa idan kana duba musuluncin garuruwa da yawa ko, to Allah idan ka zo arewa, mafi akasarin mu ga mafi akasarin daga manyan mu har malaman mu har shugabannin mu ko, zai yi wahala in dai dan arewa ne bai tafi wuta ba. Ga baki ɗayan mu.
Na rantse da girma Allah, kama daga kan sarakunan mu har malaman mu har 'yan midiyan mu, wallahi ba mutumin Allah a ciki. Ba mutumin Allah wallahi. A baki ne muke kiran mu wai musulmai ne, a baki ne, saboda musulunci yayi nan, mu mun yi nan. Musulunci yayi nan, mu mun yi nan. Saboda na rantse da girman Allah, babu yanda za a ce wai ba ma addinin, ba ma yaranka ba, bar maganar yare, addininka kana kallon sa yana cikin wahala, cikin masifa, kuma ka san wanda ya sa shi cikin wannan masifa, cikin wannan bala'in, ba za ka yi yunkuri kaga ka toshe wannan abun ba, ko ta baki, ko ta hannu, ko ta ƙarfi, ko ta nunu, ko ta nuni, ko ta ankara, ba za ka yi wannan ba. Sai dai kawai in ma ka fara, daga an zo an maka eya ne kawai, kai shi kenan, kawai kai shi kenan, kawai uban kowa ma ya mutu. A haka muke tunanin za mu samu zaman lafiya? A haka muke tunanin cewa za mu ginu mu zauna kamar yadda maƙotanmu suke zaune, kamar yadda wasu ƙasoshi suke zaune? A hakan da mu ɗin da malaman namu, duk wanda ya fito a midiya, in dai zaka je yana masifa akan arewa, akan arewa, akan arewa, ko malami ko dan ko malami, ko matashi, ko 'yan siyasa, ko kuma wanda yake ji shi ya kai, na rantse da girma Allah, ka bashi shekara 1 ko wata 3, sai kaga ya fito yana cewa shi kaza da kaza, gwara kaza da kaza kaza. Kai, Allah tsine muku albarka wallahi, ba ku da amfani, ba ku da amfani wallahi, ba ku da amfani. Duk wani dan midiya, in dai celebrity ne, matashi ne dan arewa, kar ka taba yadda da shi amani 100%. Duk wani malami da zai dinga fitowa yana ce muku ana zalunci, ana kaza, ana kaza, ku je zuwa, ku je zuwa, gaba gaba za ku gan shi a gun wani babban dan siyasa, alhalin kuma dukkan abubuwan da ya danganta din a kisa wallahi ta tabbata, walau a zahiri, walau a addinance. Amma kawai in dai kai zaka cika sha, kenan kawai kai naka ya je ya mutu, dan uwanka ya je ya mutu, danginka su je su mutu, a je a sace, a yi faɗi, a yi komai, ba ruwanka. Gashi nan irin masifar da muke ciki a yanzu kenan. Amma ka fito kana cewa kai national ɗinka na Rarara ne, na kaza ne. Uwar ubanka Rarara ma, uwar ubanka, in dai har kai ba za ka ji daɗi ba, don uwar ku dai kun san da cewa mu ba Najeriya muke ba. Amma na rantsa da girman Allah, arewa da kullun da ita muke tashi, da ita muke tashi. Saboda me? Saboda mun tabbatar da cewa danginmu da 'yan uwanmu a cikin masifa suke. Allah tsine wa jin daɗin da zamu kwanta mu ga 'yan uwanmu suna cikin masifa. Allah tsine masa albarka. To shi fa dan arewa shi babban burinsa kawai ya ji daɗi. Idan ya ji daɗi shikenan, a je a kashe kowa da kowa ma. Kamar yadda kaga tsarin su Rarara, tsarin su wannan dan shegen mai gemu nan, ko dan Kaduna ne ko dan Zaria ne ma ban sani ba, wanda yanzu na kawo hoton shi ɗin nan, da dai sauransu, da kuma sauran munafukan malamai. To haka za a yi ta tafiya. Shi yasa sai ka rasa ma yaushe arewa za ta gyaru. Amma bi iznillahi muna da yaƙinin cewa ko da ku, ko da sa hannunku, ko za a haɗa baki da ku a ɓata komi, akwai lokaci, wallahi akwai lokacin da kuna ji kuna gani, da ku da 'yan barandan ku, sai kun nemi gindin zama kun rasa, sai kun nemi gindin zama kun rasa wallahi. Wai ka fito kana cewa wai wannan national ID card na babana ne, na kaza ne, na Rara ne. Kai da Raran durun uwar babanka, dan shegiya kawai. Za ku ci uwar ku, mun daina daga muku kafa ai. Kawai ku shikenan, a je a kashe kowa ma, ku ku zauna lafiya, shikenan. Shi yasa wani abubuwan ko idan abu ya faro tun yana ƙarami, ko idan ba a tahi tsaye a kansa ba, daga zaran ya girma babu yadda za a kare shi. Duk wata masifa da sa hannun malaman arewa, shugabannin arewa, gwamnonin arewa, sarakunan arewa, duk wani ƙalubale da kake gani da sa hannunsu, saboda duk lokacin da abu ya taso dan kaɗan, ba za su tashi su yi ta su kare domin kar wannan abin ya faru ba, sai ya zo ya yi ƙarfin da suna ji suna gani, kuma ba yanda suka iya, kamar yadda muke gani a sauran malamai, babu yanda suka iya, dole abin ya tafi a haka. To haka 'yan midiyan mu suke. To ba za mu rabu da ku ba dan uwarku, wallahi ba za mu rabu da ku ba. Nan gaba duk ɗan midiyan da ya kauce hanya, duk ɗan midiyan da ya kauce hanya, wallahi sai mun yi banning ɗin account ɗinsa. Duk ɗan midiyan da muka tabbatar da cewa ɗan gwagwarmaya ne, ban taɓa banning ɗin account ɗin midiya ba, to yanzu na fito ne, na fito in sanar da ku. Duk ɗan midiyan da ya zama ɗan gwagwarmaya ne, in dai bai tsaya akan talaka, akan gaskiya, akan tsayin daka, akan cewa shi ba ta shi yake ba, ba ta yaran shi yake ba, shi yana ta al'ummarsa ne, ta yaransa, ta danginsa, ta ƙasarsa, in dai bai tsaya a wannan ba, wallahi sai mun saka, sai mun shiga wando ɗaya da shi, kowaye. Yan bura uba shegu kawai, saboda ku kawai kun ci an baku, shikenan, uban kowa ma ya mutu. To don gutsun ƙwaro ƙarya kuke, mun daina barin ku wallahi, mun daina barin ku wallahi. Babu wani ɗan shegiyan da zamu gan shi tirin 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 ya zo mana a mutum, daga baya kuma ya zame mana shedan, mu rabu da shi. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne wallahi. Kuma wallahi al'azin haka zamu ci gaba da yi da ku wallahi, sai gaskiya ta tabbata. Yan buro ba shegu gaba ɗaya kun zama karnuka, kun zama kaji kawai, a watsa wannan, a watsa wannan. A lokacin da ake zuwa ana kashe danginku, ana tayar da garuruwanku, baka isa kai tafiya nan da nan ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ƙarya kuke yi, ƙarya.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani, akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wasu bayan Allah akan cewa an je wuraren kasuwancinsu, kama daga unguwar Hotoro, Sheka, Gwale, Ɗorayi, Ƙaramar hukumar Kura da dai sauransu, wurare da yawa a nan jihar Kano. An yi siyayya a wurarensu, sannan wanda ya siyayyar da suka gan shi ya yi kama da wani malami, saboda haka wato sai suka amince masa akan cewa zai turo musu kuɗin, ko kuma ya tura kuɗin bai zo ba ne amma zai zo, wanda suka bashi kaya, wanda kuma daga baya wato sai su ga cewa wannan kuɗi bai shiga ba, suka kawo ƙara. Bayan sun kawo ƙara, an yi bibiya ta aiki, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarni ga DPO na Gwale, SP Abdulrahim Adamu, tare da bashi umarnin a tabbatar da cewa an kamo wannan mutum, wanda gashi an kamo shi, wanda bayan an kamo shi ya mana bayani irin dabarun da yake, wanda idan kuka gan shi yana gabatar da kansa a shi dan uwa ne ga Sheikh Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, wanda kuma mutane suna jin wannan sunan sai su aminta da shi, sai su yarda da shi, wanda in yayi siyayyar, ko da ma ya ce yayi transfer ko kuɗin bai je ba, ba za su bibiya ba, sun san cewa ai tunda dan uwan shi ne, mutum ne na gari kuma nagartacce, wanda kuma daga baya ko kuma yayi wato irin alert na boge, wanda bayan an kawo ƙara a farko an samu mutane guda 13 da suke korafe-korafe a kansa, wanda kuma aka dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda kuma da aka fada da bincike an samu mutane 20 yanzu haka da suke da korafi a kansa, wanda ya cuce su, a ya je ya yi sayayya a wurinsu da sunan shi dan uwan doctor ne, wanda kuma ya ce zai tura kuɗin, wasu ya yi alert na boge, wasu kuma suna ta tsammanin zai tura musu, ganin an yarda da shi da kamanninsa, kuma sun yarda da cewa dan uwan nasa ne. To gashi dai mu dai daga binciken da muka yi mun tabbatar da cewa ba su da alaka, ba su dangantaka, wato ba dan uwansa ba ne, wanda kawai yana amfani da wannan dama ne domin ya cuci mutane. Ga mutum ɗaya wato da aka samu, wanda yanzu mutanen da muka samu guda 20, mun yi lissafin kuɗi naira miliyan 2,435,000, wanda kayayyakin da ya karɓa kenan, wanda fa iya waɗanda suka zo Bompai kenan, wanda kuma mun saki wannan bidiyo ba mu san mutane nawa ne za su ba. To ga dai wani bawan Allah shi ma, wanda shi ma an yi ciniki a wurinsa, an karɓi kuɗinsa. To a taƙaice, me ya faru da kai ne?
Shi wannan bawan Allah ya zo gurina ne, sai jikoko charcoal stove kenan, sai guda biyu, sai muka ciniki, sai ce zai tura mun kuɗi. Shi dan uwan Abdallah Gadon Kaya ne, shi ya aiko shi zai aurar da yarsa, zai siya. Saboda haka da ibin transfer ban ga alert ba, sai ce mun ba matsala, shi kanin Abdallah Gadon Kaya ne. To bayan ya tafi da ɗan wani lokaci sai muka ga alert ɗin bai shiga ba.
Ya kaji da ya gabatar da kansa akan cewa shi kanin Sheikh ne?
Kai, sai na ji mutumin kirki ne, ba zai iya cutata ba ko kaɗan. Saboda haka na ba shi yadda amanna sosai, amma daga baya da alert ɗin bai shigo, bayan ya tafi, sai na ji ba daɗi.
To yanzu me ka fuskanta?
Yanzu gashi a muna nan Bompai, kuma an yi bincike an kamo shi, kuma na ji daɗi sosai.
Dan uwan nasa ne ko ba dan uwan nasa?
Ko kaɗan, ba sa da dangi ba.
A kai mu magana da ƙarfi.
Na'am.
Me sunanka na gaskiya?
Sunana Aminu Abdullahi.
Na'am?
Aminu Abdullahi.
Shekarunka nawa?
50.
Na'am?
50.
A ina kake da zama?
Kofar Nasarawa.
Matanka nawa?
Biyu.
Yaranka nawa?
Bakwai.
To a ka gane wannan bawan Allah?
Sunansa Muhammad Rabiu.
Ko ka gane shi?
Na ma gane.
Ya kuka yi da shi?
Na je shi na kai gurinsa. Na sai shi koko, wanda na bayyana kaina a matsayin yadda suke kallo na da yanayi, suna cewa ina kama da Malam Abdullah Gadon Kai ne, kuma sai na bisa a haka. Kuma nakan ce dan uwansa ne ni, ba dan kuma ba, saboda a yi min ragi. Kuma magana ta domin Allah ana yi. To amma ba magana ce ta cuta ba, cinikayya ce take shiga. Idan an yi cinikin nan, nakan tura wa mutum kuɗi. To wani zai gani, wani kuma ba zai gani ba. Mafi akasari kuma laifina ne da bana koma in je in samu mutum bayan na san kuɗinsa ba su je ba, ko kuma an min ribansa. Duk tabbas ni na san haka tana faruwa.
Yanzu mutum nawa ne suka zo nan suna korafi a kanka?
Akalla ba a ƙasar ba mutum 20, wanda ni ban yi tunanin ma sun kai ba.
Amma duk ka gane su?
Amma duk na gane su kuma.
To dukansu ka yi siyayya a wurin su?
Duk gaba ɗayan su na yi siyayya. Wasu sun faɗi daidai, wasu kuma sai da suka zo muka yi interview da su aka
To kuɗin nasu ya shiga ko bai shiga ba?
Eh, wasu a duk bai shiga ba.
To yanzu mutane 20, ka ɗebi kayayyaki na wanda suke kasuwanci suke ciyar da iyalansu, kuma kuɗin bai shiga ba, yanzu me kai kenan?
Eh, to gaskiya ya zama kamar cuta tunda ba a koma an
Tsaya, ya kamar cuta? Cuta ko kamar cuta?
To cuta.
Ka yi wa mutane ya kai nawa?
Eh, to gaskiya dai yanzu na ga sun kai mutum 20, amma da ban yi tunanin
To ai yanzu ma ba a san mutum nawa ne za su zo ba. Kai ba ya kaji yanzu da wani idan zaka kalli malam in ya zo ya gan shi ganka?
Eh, malam dama ya riga ya san da bayanin, kuma ya yi magana, ya kuma Ni ma shi ma da kansa ya nema min alfarma akan su 'yan sanda su
To wannan mutum da kuka gani dai, idan mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Duk wanda ya gan shi ya gane shi ya masa irin wannan, ga lamba zan bayar, sai a ƙoƙari a kira domin a shigar da ƙorafi, ko a zo hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ofis ɗin PPRO. Wannan lamba ita ce kamar haka: 08166999948. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Akwai nadama da kake na wannan abubuwan da kai, musamman ga ka ba yaro ba, kuma ga kai ga gida ga family?
Na yi cikakkiyar nadama sosai.
Kai ba gama mutanen sun yawa ba da ka cuta, baka san kai baka tunani ba. To shi malam fa, malam fa, kai baka dan yi tsoro ba ma kare mata ko ayi wata addu'a a masallaci ta biyo ta kanka irin wannan?
To ai kaga na faɗa ma ba da niyyar cuta nake zuwa ba. Kawai dai na san kuɗi na bai kai ba, bai kai ba, kuɗi na ba za su je ba.
Amma duk mutane 20 kuma a ce ba da niyyar cuta ba, mutum 20 a baban Allah. To gani gawa ne, saboda haka al'umma a kiyaye. Kuma ni kai abin ka baya zaka je wurin malami, malami fa. To Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Wallahi ni dai a shekaruna ban taɓa ganin mutumin da ake mai hassada kamar Dauda Kahutu Rarara ba. Kuma wallahi duk waɗanda suke zagi Rarara ko ba komai sa suke mai ba, wallahi face baƙin ciki da hasada ne kawai dan yana jam'iyyar APC. Kuma wallahi da su ne suka samu damar da Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya samu, wallahi sai sun ninka abin da yake yi. Ba daidai bane ba a lokacin da Allah ya wani ɗan uwanka ni'ima, kawai saboda kana da bambancin aƙida, babu abin da zai burge ka, kawai duk abin da ya kawai sai hasada da zagi. Wallahi da sun san kyawun alkhairin da ke zuciyar bawan Allah nan, da za su je su duba ayyukan alkhairi da yake ta bayan gida, na rantse da Allah da za su yi mamakin irin ladan da Allah subhanahu wataala ke bashi. Kullum na faɗin, wallahi ka gama zagin Dauda Kahutu Rarara, wallahi kana zaune kana ji kana gani Allah zai kira Dauda Kahutu Rarara, Aisha Umar, ce ku shiga aljanna. Ni personally is something that I know. Kullum ta Allah mutanen nan ƙoƙari suke su ga sun taimaki mutane, sun biya kuɗin makaranta, sun biya kuɗin asibiti. Wallahi idan ka ba Rarara naira miliyan 1, ina rantsuwa da Allah 750 wallahi su tafi a wurin al'umma. Abin da zai buƙaci kanshi ba zai fi naira 250,000 ba, amma wallahi the rest will go for the masses. Kuma abin da yake ba mamaki, mutumin da ko international passport ba shi da shi, wai shine ke criticizing Rarara saboda ya je India. Wai wannan ne yake iya kallon Rarara. Ka duba ka gani, mu ɗinnan muna zuwa Saudiya muna kallon mutanen da wallahi ta alba ba su sani ba, ta alba su sani ba, hawa mota za su ce wannan abin kam ɗin nan ba su sani ba, amma kuma kullum zuwa suke yi. Mu da abokananmu waɗanda Allah ya ba mu ikon tafiya China da su Dubai da ƙasashen Larabawa, muna zuwa muna kallon yadda wani babu turancin babu larabci kuma zo da uwar kuɗinsa. Waɗanda suke zuwa Belgium, suke zuwa Europe suna siyo kaya, sun san ma me ake faɗi, suna amfani da translator ne su yi magana kuma abin ya fasara masu ji. Turanci fa yare ne fa na duniyan nan, ba fa yaren Qur'ani bane wanda Allah ya faɗa mana inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Yare ne ba wata tsiya ba fa. Kai ne jahilci da talauci na dama kake tunanin cewa wai sai mutum ya yi turanci sannan zai investing. Wannan mutumin wallahi inda mutane sun san fafatakar da ya samar da abin da zai taimaki al'umma, babu rana babu awan da Rarara ba taimako yake ba. Idan ka je gidansa na Katsina haka, idan ka zo ofis ɗin shi haka, wallahi idan aka na maka bill bill da Rarara ke biyan kuɗin makaranta, biyan asibiti, kuɗin makarantu, gyaran hanya, gyaran makarantu, gyaran asibiti, kuɗin marayu, kuɗin kaza, kuɗin kaza, wallahi wannan mutumin zaka san tabbas wannan mutumin kirki ne. Amma baka san shi bane, kawai kallon shi kake a Rarara, baka san under Rarara Foundation iya aikin alkhairin da ake ba. Kawai baƙin ciki da hasada ce kawai saboda baya tare da kai a wata jam'iyyar shine kawai kake ganin cewa kai sai ka zage shi. To ku duba tun yaushe ake zagi Rarara, tun yaushe ake ci muci Rarara, dan Allah gaba ya ko baya. Wannan is honor and privilege a ce mu nama in ban da baƙin ciki ne arewacin Najeriya, a ce Mr President zai delegating din mutane su tafi India domin su je su gano wani kamfani, su advert din kamfanin, su gaya wa al'umma amfanin wannan abin. A ce a ɓangaren Yarbawa an ɗauki guda ɗaya, a ɓangaren Inyamurai an ɗauki Two Face, a ɓangaren Hausa an ɗauki Rarara. Amma hasada da baƙin ciki ba za ku yi appreciating din abin da ɗan uwanku ya samu ba. Da haka India yare ne da su. In sai ka je India ma, mu ai mun san India tunda mun je ai zaka tabbatar da cewa su ba masu ɗauki turanci da muhimmanci ba. Bari tana kuma ka tafi China, wallahi sai ka shiga wata unguwar a Europe kai English ma wani bai ma san me English din ba. Kawai kai ne saboda baka ɗauki al'adarka da addininka da mutanenka da muhimmanci ba, shine kawai kake borrowing borrowing. Mu musulmi ba wani yare da Allah subhanahu wataala ya ba mu illa Larabci. Shi yasa Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Yusuf cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Wanda bai ji larabci ba shine abun kunya. Kai ka ki ji larabci, iyayenka sun mai da hankali sun kai ka makaranta har zaka iya larabci da zaka iya karanta Qur'ani tartila ko an ka san me Allah yake faɗi. Dan haka yaren turanci yaren banza, kai ne ka ɗauke shi wata abu. Wallahi sai ka tafi ƙasashen Europe nan zaka ga ma turancin banza ne, wa mai damu da shi ma.
Amma kawai hassada da baƙin ciki da kuke wannan shugaban namu Alhaji Dauda Kahutu Rarara, ko muna roƙon Subhanahu wataala ya ci.